Ba su kai wancan din ba, su wai agnostic, suna da shakka. Ba su ce babu ba, kai tsaye ba su yi maka babu ba, amma fa su suna da shakka. Saboda haka su sun yi fi imani da abin da scientist suka fada, saboda ana ga zahiri. Amma abin da ya shafi Allah, kabari, tashi alkiyama, abu ne unseen, ba a gani. Ta yaya za su gamsu da abin da ke ba a ganin sa, gaibu? Ba su yadda akwai ba. Kaga da yawa daga cikin yara ta hanyar intanet da sauransu, har suna da kungiyoyi a Najeriya. To ga wannan hatsari ne, bala'i ne, kuma toshewar basira ce, wanda kai nan baka yadda wato mota ta samar da ita ce ta samar da kanta ba, baka yadda ɗakin nan shi ya samar da kanshi ba, akwai wanda ya samar da shi, amma duniyar nan gaba ɗaya babu wanda ya samar da shi. Tattaunawa da Imam Abu Hanifa ya yi da irin waɗannan mutane masu irin wannan aƙida wanda ba su yadda akwai Allah ba. Imam Abu Hanifa suka zo gurinsa ana tattaunawa da shi, sai ce na ga wani abun mamaki. Suka ce mene? A ce wata ran na je bakin teku, sai na tarar da jirgin ruwa ya taho a cike da kaya, ya zo ya tsaya, kuma ba kowa a cikin jirgin nan. Suka ce Imam Abu Hanifa, wace irin magana kake? Kace jirgin ruwa a cike da kaya ya taho ya tsaya shi kadai ba kowa a ciki, taya zai yi? Aka ya kawo kansa? Ita wannan baya, suka ce wannan baya yiwuwa. Ya ce kuna ganin haka ba zai yiwuwa? Suka ce eh. To kuna ganin jirgin ruwa guda ɗaya tak, kuna ganin ba zai iya kawo kansa shi kadai ba, ku ce sammai da ƙasai da mutanen da suke ciki da duwatsu duk ba wanda ya samar da su? Suka yi shiru babu jawabi. Abu ne a fili yake. Saboda haka abu na farko, imani da Allah, ka yadda akwai Allah. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid, tadullu ala annahu wahid. Ba yadda za a yi abubuwan nan, halittun nan, kai da kanka, wa fi anfusikum afala tubsirun, ba wanda ya samar da wannan, ba yiwuwa. Sannan kuma mutum ya imani bayan Allah yana nan, ka yadda shi ne mai halitta, al'imanu bi rububiyyatihi, shi ne mai halitta, shi ne mai shiryawa, shi ne mai arzitawa, shi ne mai kashewa, shi ne mai rayarwa, shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa. Ka yadda da wannan. Sannan al'imanu bi uluhiyyatihi. To bayan ka yadda yana nan, bayan ka yadda shi ne mai halitta, mai ba da arziki, mai kashewa, mai rayarwa, ka yadda cewa shi kaɗai ne abin bauta. Kamar yadda yake shi kaɗai ne mai halitta, dole ya zama shi kaɗai ake bauta. Wannan shi ne hankali, babu abin da hankali ya kamata ya karɓa kenan. Shi ya kawo ka, banda shi babu wanda isa ya kawo ka. Idan yau zai tafi da kai, babu wanda isa ya hana. Shi yake saukar da ruwa daga sama, yau ya riƙe ruwansa, babu wanda isa ya kawo ruwa. Shi yake kawo da rana, idan yau ya riƙe ranarsa, babu wanda ya isa ya kawo rana. Shi yake kawo da wata, in yau ya riƙe watansa, babu wanda ya isa ya kawo wata. Saboda haka a hankalce ma wannan shi ne ya wajaba a bauta masa. Idan an tashi bauta masa, kada a hada shi da wani wajen bautan nan, domin babu wanda ya yi tarayya da shi wajen samar da halitta, babu wanda yake taimaka masa wajen saukar da ruwa, babu wanda yake taimaka masa wajen rayar da mutane, babu wanda yake taimaka masa wajen ba da arziki. To duk waɗannan abubuwa aikinsa ne, shi kaɗai yake yi. Saboda haka sai a bauta masa shi kaɗai. Wannan shine hankali.
Sannan al'imanu bi asma'ihi wa sifati, kai imani da dukkanin sunayensa da siffofinsa wanda shi ne ya zaba wa kansa. Ya ce ina da siffa kaza, ina da siffa kaza, ina da suna kaza, ina da suna kaza. Ka yadda, ka imani, ka miƙa wuya. Don baka gan shi ba, balle ka ce za ka fassara siffar. Baka gan shi ba, balle ka ce za ka fassara sunansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai suke saɓani ma, wasu su ce sun ya gan shi, wasu su ce bai gan shi ba, shi ma abin da Allah ya faɗan nan ya tsaya, bai shishigi a ciki ba. To balle ko kai a gani. To duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa na siffofinsa da sunayensa, ka tabbatar masa, ka tsaya. Laisa kamithlihi shay huwa samiul basir. Kada ka wahala kwakwalwarka da tunaninka. Kwakwalwarka tana da iyaka, tunaninka yana da iyaka. Kai imani, ka tsaya. Gobe kiyama Allah ba zai tambaye ka ba dan me baka yi fassara ba. Allah da yake haka, ka yadda ka tsaya a hakan. Al'imanu billahi, imani da Allah, wa mala'ikatihi, mun yi bayani ko? Mai gamsarwa can ba sai mun maimaita ba. Wa kutubihi, amma dai bari in tambaya kadan. Mala'ika daga ina aka ɗauka? Tunda kuce mun yi bayani mai gamsarwa, na tambaye ku ba sai mun maimaita ba, kuce na'am, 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 na'am. To mala'ika daga ina aka ɗauka? Daga aluka. Me ma'ana aluka? Haka ne, daga aluka aka ɗauka. Me aluka ne? Ina mai gadin masallacin nan? Yazo ya kulle mana ƙofa. Yau ba da ansa ba wanda zai fita. Al'aluka, mece ce al'aluka? Me ma'ana al'aluka? Yanzu ana ta masara ko? Masara da gari da gero da shinkafa da al'aluka ar-risala, sako, don mala'iku suna mai kawo sako ni isar da sako. An fahimta? Al-muraja'a, al-muraja'a, muraja'a. Karatu sai da muraja'a, sai da muraja'a. Wa mala'ikatihi mun yi bayani, wa kutubihi da littattafai shi mun yi bayani, wa rusulihi da manzanni shi ma an yi bayani ko? Wal yawmil akhir, da ran dashin alkiyama, shine wanda malam bai kawo a baya ba. Al yawmil akhir, rana ta ƙarshe na duniya, rana ta ƙarshe ta duniya. Daga wannan ranar sai lahira. Mala'ika zai busa ƙaho, kowa ya mutu, kuma zai busa ƙaho, kowa ya tashi ya tsaya, duk za a dawo. Kama ba da na awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Za a dawo mutanen farko da mutanen ƙarshe. To dole kai imanin cewa wannan ranar za ta zo. Akwai masu inkarin ranar tashi alkiyama, suka ce idan aka mutu aka rube aka zamanto ƙasa ba dawa. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Ba ta da taya za a idza kunna turaban wa 'idhaman, idza kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'uth aw aba'una al-awwalun. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'un ila miqati yawmin ma'lum. Duk za a tayar. To suna inkarin cewa ba za a tada su. To yana daga cikin imani da ranar tashi alkiyama, ba an zama ƙasa, Allah ta'ala zai dawo. Minna khalaqnakum wa fiha nu'idukum Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Za a dawo a imani da wannan, domin wanda halitta ba sa nan tukunna ya halicce su, ya kawo su, sannan ya tafi da su, sake dawo da su, mai sauƙi ne. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu wa huwa ahwanu alayhi. Mai sauƙi ne gare shi, mai sauƙi ne gare shi. To dole a yi imani da wannan rana cewa akwai ranar tashin alkiyama, kuma imani da duk abin da Allah ya faɗa dangane da ranar tashin alkiyama. Akwai alkiyama sughra, kowa ya mutu an kai shi kabari, kiyamarsa ta tashi, tunda za a yi masa tambaya idan ya dace. Tun a nan kabari akwai na'imul qabr, ni'ima ta kabari. Za a buɗe masa tagar gidan aljanna, yana ga makwancinsa a gidan aljanna. Gobe kiyama ga inda za ka shiga, sai ya ce rabbi aqimis sa'a, ya Allah a tashin kiyama yanzu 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 a tashin kiyama, ya wuce gidan aljanna ya huta. Kuma kafiri ne zai shi azaba a kabarinsa, kuma za a nuna masa makwancinsa a gidan wutar jahannama. Ana nuna masa sai ce rabbi la tuqimis sa'a, ya Allah kada kai a tashin kiyama. Duk da cewa yana cikin azaba, amma gara ya zauna a kabarin ya fi sauƙi. Azabar kabarin ta fi sauƙi akan azabar wutar jahannama da ya gani. Sai ce kada a yi tashin alƙiyama, a zauna haka. Da duk wannan abubuwa ne na gaibu. Akwai masu inkarin azabar kabari, don suna cewa in ka ji ka tona kabari ba abin da za gani. Ake cewa an fada da kabarinsu, za mutum za a fada da kabarin mutum, amma in ka ji ka gani an wani ramin nan ba wani ƙari. To duk wannan rashin imani da ikon Allah ne. To dama yana daga cikin jarrabar imaninka imani da gaibu. Sha sa siffa ta farko a cikin Alkur'ani wadda Allah ta'ala ya ambata ita ce mai imani da gaibu, allazina yu'minuna bil ghaibi. Saboda girman sa, ai duk abin da kana gani a zahiri kai imani da shi ba matsala. Yanzu aka ce daga Allah ya halicci rana da wata, akwai abin tashi hankali ne? Dan me? Dan kana kan sun zahiri. Allah ya halicci sama da ƙasa, ƙasar kana takawa kana tafiya a kai, saman kana gani, ko ba haka ba? Amma aka ce akwai azaban kabari, kuma ka tona kabarin ba abin da za ka yi. Aka ce ana fara da kabarin, kuma ka buɗe kabarin ba abin da za ka yi. Kaga a nan in ka sa hankali ba za ka yi imani ba, amma ka sai ka aje hankalinka a gefe, ka tuna da girman Allah, kai bawan Allah ne, umarni ake baka, ka yi imani ka tsaya. Dan adam irin kama a lokuta da dama zai baka umarni a gurin aiki ko a wani guri, kai baka fahimci wannan umarnin ba, baka gamsu da shi ba. Amma dan instruction ne, umarni ne daga na sama da kai, dole me za ka yi don ka zauna lafiya da shi. To matsayin Allah bai kai haka ba. Dan adam irin kama zai fada maka wani abu wanda kai baka fahimta ba kuma baka gamsu ba, amma saboda kai yana sama da kai ne, dole za ka yarda kai. To Allah ta'ala ya ba da umarni ta kai baka gamsuwa ba, ku tashi hankali. Saboda ka duk abin labarin da Allah ta'ala ya bayar dangane da tashin alkiyama da kuma abubuwan da za su zo kafin tashin alkiyama, alamomin tashin alkiyama ƙanana da yawa sun wuce, yanzu haka suna aukuwa, wasu za su taho, amma manyan a nan gaba za su taho. Saukan Annabi Isa, zuwan Dajjal, saukan Mahadi, zuwan Mahadi da sauransu, fitowar rana daga yamma maimakon hudowar rana daga yamma maimakon gabas, duk wannan Suna da alaka da imani da al-yawmil akhir, suna da alaka da ranar tashin alkiyama. Dole ka imani da su. Sannan za a tada mutane, sannan akwai hisabi, za a bincike mutum, akwai mizani, za a auna ayyukanka masu kyau da mara kyau. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Saboda tabbatar da adalci, a gabanka a auna ka gani. Karka zo a yi maka bayani a ce maka kayan mai kyau da mara kyau, ka ji an kware ka. Za a auna ka gani, sannan kuma an rubuta, iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, a baka ka karanta da kanka daki daki. La zulma al-yawm, wancan rana babu zalunci ko kaɗan, ko miskalan zarrati, ko kan harshe, farce kan farce ba cuta. Saboda adalci ana kisasi tsakanin dabba mara ƙaho da dabba mai ƙaho. Dabba babu umarni da hani a kanta, amma gobe kiyama dabba mai ƙaho ta daki dabba mara ƙaho, ta yi mata rauni. Gobe kiyama za a yi hukunci tsakaninsu, duk da cewa ƙarshe za a mai da su ƙasa, amma sai an tabbatar da adalci. To kake ganin ka gama rayuwarka kana cutar mutane, kana ganin za ka kai labari gobe kiyama? Duk wayewan garin sai ya cuta, duk wayewan gari sai ya shiga hakkin jama'a, ko baya jin komai, normal. Shi yana ganin ya burge, yana da fahimta, yana da ƙwaƙwalwa, yana da dabara, ko yana ganin ba yadda aka iya da shi. To akwai ranar da za ta zo za ka zamanto abin tausayi, kuma lokaci ya kure, lokaci ya kure. Hakkin bayan Allah baya gafarta. Zai fi tsakaninka da Allah zai gafarta ba, amma hakkin bayi da saninka da hankalinka da damarka kana cutan mutane, rayuwarka kenan, ko wajen kasuwanci, ko wajen ofis, ko ma menene, ko makota, ko a cikin unguwa, aikinka kenan, ba tsoron Allah, ba jin kunyar mutane, kai kana ganin ka gagari mutane. To akwai ranar da za ta za ka yi nadama, nadamar ba za ta yi amfani. To Allah ne ya kiyaye. Saboda haka akwai hisabi, akwai mizani, akwai sakayya, akwai siradi, akwai alhawl, kelin manzan Allah, mun karanta a baya, akwai shafa'a, akwai aljanna, akwai wuta. Duk wannan Allah ta'ala ya ba da labari. Wannan yana daga cikin adalci da tausayi na Allah. Abubuwan da za su zo a nan gaba sai Allah ta'ala ya ba da labari don ku sani, ku shirya. Allah bai bari ba sai an je tashin alkiyama ya nuna mana abubuwan da suke can, ka ce ya Allah don me ba a fada mana a duniya ba? Yanzu akwai wanda ya isa in ya je lahira ya ce wa Allah, Allah don me baka fada mana muna duniya ba? Me ba a fada ba? Eh, komai an ba. Ni'imar gidan aljanna daki daki, ni'imar wadda take gidan aljanna daki daki an yi an faɗa, azabar wuta daki daki an faɗa. Yanzu baka da wani uzuri. Allah ya faɗa mana don mu shirya, don yana tausaya ba. Amma duk da haka ka yi gaban kanka, ka ce kai babu ruwanka, ka yi abin da ka ga dama, to gobe kiyama kai za ka yi nadama. Da dole a imani da nan wal yawmil akhir.
Wal qadari da kaddara, imani da kaddara, duk abin da zai faru Allah ya rubuta, wato ya san da shi, ya rubuta da mashi'arsa abin zai faru. Wa mu yi bayani akan wannan khairihi da alkhairinsa, wa sharrihi da sharrinsa, dukkan imani cewa daga Allah ne. Wa hulwihi, wanda ke mai daɗi, wa murrihi da mai daci. Hulwihi ma'ana mai zaki, wa murrihi da mai daci, min Allah ta'ala, daga Allah ne. A hadisin Sahih Muslim, hadisin Sayyidina Umar, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, alan ya tsaya. Amma nan malam ya ƙara wa hulwihi wa murrihi. Wannan ƙarin ya zo a riwayar Ibn Hibban da riwayar Imam al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman daga hadisin Sayyidina Umar da Jibril ya tambayi manzon Allah, fa akhbirni anil iman, fa akhbirni mal iman. A riwayar Ibn Hibban, fa akhbirni, ka fada mun, mal iman, menene imani? Qala, ya ce an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'th ba'da al maut. Za ta da mutane bayan mutuwa, wal qadari, ka imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Abinda malaika nan ya zo a cikin riwayar Ibn Hibban da Imam Al-Baihaqi a cikin littafinsa Shu'abu al-Iman. Alkhairi an sani daga Allah yake, hulwihi abin da ke mai daɗi daga Allah yake, amma abin da yake sharri, abin da yake mur, sharri ne mu a gurinmu. Kamar yadda malamai suke cewa Allah baya halittar asharrul mahdu, ashar al-mahd, sharri tsantsa, abin da ke sharri ne tsantsa, babu wata hikima, babu wata fa'ida, Allah ba halittar wannan. Saboda haka in kaga wani abu sharri ne, ya danganta. Mu mun doka sharri ne, amma akwai hikimar da ta sa Allah ya halicce shi. Ko kuma sharri ne kai a gurinka, amma a gurin wani alkhairi ne. Abu guda ɗaya ne in ya faru, kai kana nuna damuwarka, wani abin sharri ne, amma wani kuma farin ciki yake, alheri ne a gurinsa. Kaga wannan bai zama to sharri tsantsa ba, a wata fuskar ga wani sharri, a wata fuskar ga wani alkhairi. Allah baya halittar sharri tsantsa. To sha sa a hadisi, wa sharru laysa ilayka, ba a dangana sharri zuwa gare ka. Ko sharri ne, amma a fuskar wata fuskar, a fuskar hikimar alkhairi ne. Yanzu aka tambaye ka halittar Iblisa alkhairi ne ko sharri? Inda san samu ne Allah ya halicci Iblisa mun fi so, ko bai halicce shi ba mun fi so? Eh, to me yasa? Saboda zai sa ka daina sallah, zai sa ka kai cuta, zai sa ka kai ƙarya, ka saba alƙawari. Kaga sharri ne. To amma ka duba wata fuskar, alheri ne. Kai fada da shi, mu'mini suna fada da shi, wajen fada da shi na samu lada. Wata fuskar alheri ne. Kuma da wannan Allah zai bayyana da imanin bayansa. Waye ne zai bar umarnin Iblis bi umarnin Allah? Wannan yana buƙatar ƙarfin imani. In babu Iblisa kawai za kana imani, babu challenge, babu ƙalubale.
Ta yaya za a bambanta tsakanin mai ƙarfin imani da mai raunin imani? Eh? Amma mai ƙarfin imani, Iblis ya kawo masa hari ya mayar, ya kawo masa hari ya mayar. Duk mai raunin imani, Iblis ko ya kawo masa hari ba, in ya ga Iblis yana wucewa masa ya bi shi, ko mai kawo masa hari ba. Amma mu'mini mai ƙarfin imani ya kawo masa hari ya mai da harin. Kaga a nan za a bambanta imanin mutane. To sharri ne yadda muke gani, amma wata fuska alkhairi ne. Amma asharrul kulli ko asharrul mahdu ko asharrul mutlaqu ba dangana zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya tsarkaka da wannan. Ya halicci sharri tsantsa kuma dan sharrin kawai, Allah ba zai haka ba. An fahimta? Sha sa a sharrin shi kadai ba dangana zuwa ga Allah, imma ya shiga cikin umum. Duk da shi Allah shi yake halittan sharri, amma ba ware a ce Allah ya halicci sharri shi kadai. Dalilai ba sa zuwa da wannan. Sai dai Allahu khaliqu kulli shay, kullun min indillah. Makacin wannan. To sha sa aljani me suka ce? Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum. Da aka zo maganar sharri ne ba daga na zuwa ga Allah ba, saboda kun sharri ne a gurinku, amma a gurin Allah ba sharri ba ne, akwai wata hikima. Ko a gurin ku sharri ne, amma a gurin Allah akwai wata hikima. An gane? Haka nan sai na Ibrahim me ya ce? Wa idza marid, wa idza maridtu. Rashin lafiyar nan kai a gurin ka sharri ne, amma me Allah zai jefa maka rashin lafiya ne ba dan ka sha wahala kadai ba, akwai wata hikima me daga ciki. Akwai me? Akwai kankare zunubi, a tana maka mutuwa, kuma haka ba ne? Kuma a nuna maka wannan rayuwar ba tabbas. Yanzu kowa yana jin wannan ai, ka yi shekara 2 lafiyar kallau, amma wata ɗan ka tashi aka tura maka wani bala'in zazzaɓi. A wannan ranar sai ka riƙa tunanin kila ka mutu, a sa ka cikin likafani, an yi sahu, ana maka sallah, ga matanka da yaranka suna kuka, an kai ka an tono rami, an sa ka, ana zuba maka ƙasa. A lokacin baka tunanin komai, duniyar ba ta cikin zuciyarka. Ko ba ka ba ne? Hakan yana faruwa. Kaga sharri ne ba daɗi, amma kuma wannan me a wata fuska wa'azi ne, zai rage maka buri, ka rage wata kurakurai, ka rage zunubi. Ko haka ba ne? Ka a gurin ka sharri ne, amma a gurin Allah ba sharri ba ne. Annabi Ayyub me ya ce? Annabi Ayyub me ya ce? Inni massani, massani bai ce ka jefa mun bace, massani durru, durru ya shafe ni, cuta ta kama ni. Bai dangana zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda Allah baya yin abin da ke sharri ne tsantsa, ba wani alkhairi a ciki. An fahimta? To shasa za a ce min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta. Sharrin abin da ya halitta, abin da ya halitta yana da sharri, yana da alkhairi. Amma a dangana sharri ga Allah tsantsa bai, saboda Allah baya halittar sharri tsantsa. To a nan khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi min Allah ta'ala, amma sharrin ba sharri ne tsantsa ba, ba dan sharrin ne Allah ya kaddara shi ya halicce shi ba, don wata hikima.
Ko da mu a zahiri muna gani wannan abin sharri ne. An fahimta? Sai malam yake cewa wa nahnu mu'minuna bidhalika kullihi. Wa nahnu mu'minai, mu'minuna mun yi imani bidhalika da wannan kullihi dukkaninsa, ma'ana abin da ya ambata na rukunan imani, al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi. Yan uwa, ba za ka san imani da kaddara yana da wahala ba, kuma akwai dalilin da ya sa Allah ya sa shi cikin rukunan imani ba, sai idan wani abu ya same ka. Yanzu muna karatun nan, wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi hulwi wa murrihi. Na'am, kana ji hatta cikin zuci kai imani da kaddara. An fahimta? Amma kana tashi daga nan ka je gida, wani har kawai ya maka abu mara daɗi. Ko kuma misali, muna zaunan nan, mutane kamar 10 suka shigo da Ghana Must Go manya-manya da daloli a ciki, suna bi layi-layi, suna ba da dala bandir-bandir, bandir-bandir. Suka ce kowa ya zauna gurinsu, kowa zai samu. Suna bin layi, su ajiye gaban kowa, su ajiye gaban kowa, suna wucewa. Sai mutum da kuma ka san shi, da ya zo ya cire, ya kalle ka, kuka yi ido huɗu da shi, sai ya tsallake ka ya wuce. Sai ya tsallake ka, kun yi iri ido huɗu da shi, kuma haka ya cire ya riƙe bandil na dala, sai ya tsallake ka ya wuce. Kana zaune kana ganin an gama, ba kowa za a dawo kanka, kowa ya samu, kowa ya samu. Sai kuma ka ji kunya baka yi magana, ko kuma ka dan nuna haka, sai yayi bai ganka ba, sai aka rufe suka fita. Ko mutumin ka san shi ya san ka, me za ka ce? Eh? Me za ka ce? Tsakani da Allah ba wai kaka kalli karatun a lokacin kana buɗe baki, me za ka ce? Eh? Za a ce mugu ne, bai da imani, dama ya sa ni gaba, dama ya kulla mun, dan iska ne, mara imani ne, mutumin banza ne. Tsakani da Allah, a lokacin zaka tuna da imanu, al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Zaka tuna? Zaka iya tuna cewa Allah ne bai kaddara an samu wannan kuɗin ba, inda Allah ya kaddara wani bai isa ya hana ni ba. Zaka iya tuna wannan? Allahumma la mani'a, ya Allah, abin da ka bayar babu wanda isa ya hana, wala mu'tiya lima mana'ata, abin da ka hana babu wanda isa ya bayar. Zaka iya tuna da wannan? Zaka iya. To shi yasa al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi mai sauƙi ne wajen karatu akan harshe. Mai sauƙi ne kana karantawa kan harshe, mai sauƙi ne. Amma ka zo sa shi cikin aiki a lokacin da abin ya faru, musamman abin da ke mara daɗi. Shi alkhairi kullum kowa ya yi wajen samun alkhairi, kowa ya imani da kaddara. Kai, godiya ta tabbata ga Allah, kai Allah ya kaddara alkhairi, kai Allah ya kaddara alkhairi.
Amma lokacin da abin da yake baka so ya faru, mutum nawa ne zai nutsu ita wannan abin haka Allah ya kaddara? A lokacin kadar wa in asabaka shay wala taqul law anni fa'altu kaza wa kaza, walakin qul qadarullah wa ma sha'a. Wannan kaddara ce ta Allah, kuma abin da Allah ya so ki, Allah duk abin da ya so yana yi, walakin kul qadarullah. Mutum nawa ne zai yi wannan? To shi yasa zaka fahimci girman kada ka ɗauka wal imanu bil qadri khairihi wa sharrihi ba kamar imani da su mala'iku da manzanni da ran tashin kiyama ba. Da wannan wato ba abun da zai same ka ka sa shi aiki. Amma shi imani da kaddara zai same ka a nan duniya yau da kullum yana samun ka. Ana bukatan ka sa shi cikin aiki. To a nan za ka fahimci girmansa da aka sa a cikin rukunan imani. In ka rasa wannan, ka rasa imani. In ka rasa wannan imani, ka samu matsala. Inda ana imani da ƙaddara, to babu wanda zai duka damuwa da mutane. Kullum kana zargin mutane, musamman kan abin duniya. Wane bai bani ba, wane shekaran mu 30 da shi, ₦10,000 bai hada ni da shi ba, wane kaza, wane kaza, wane kaza. Shin inda Allah ya kaddara ta hannun wane nan zaka samu wani abu, ya isa ya hana ka? Shasa daidai za a yi na jikinka ne, kuma yana da halin, kuma a ransa yana so ya baka. Ana samun wannan da yawa. Kai ma kila ya faru gare ka, wani zai zo wurinka, a ranka kana so ka bashi, wani sai har za ka sa hannu cikin aljihu, kuma sai ka fasa. Za ka sa hannu cikin aljihu fa, sai wani abu ya ka bari daga baya, kuma bayan nan ba zai zo ba, shikenan ya wuce. Dan Allah bai kaddara ba. Wani baka roƙe shi ba, ka sa shi wani kasa a gaba, dan uwanka ne ko abokinka, kana sa rai ya baka, shi bai baka ba. Wani wanda baka tsammani na nesa da kai, sai ka ji ya kira ka ya baka wani abu. Dan Allah bai rubuta zaka samu a hannun wannan ba, amma Allah ya rubuta zaka samu a hannun wancan. To kaga in ka yi imani da kaddara, zaka huta, ba za ka zargi haushin wane ba, wane bai bani ba, wane bai bani ba, wane kaza kaza. Wani sa'ilin har ƙarfin hali ka yi ƙarfin hali ka je ka ce ka bani, sai ce ba damuwa, daga ba zan baka, kaka damu, ai na kai na gida ne, ban manta da kai, ina sane da kai, kar ka damu, ina sane da kai. Wata ran ka zo kai sallama ka ce dama na zo tuni ne, kar ka damu, na ce maka ina sane da kai, ba kullum muna tare ba. Kuma a gabanka wani zai zo, kana gani sai a doka a bashi mai yawa, kai kuma kai magana, haba, kar ka damu mana, ai na ce ina sane da kai, gashi kana cikin buƙata, kuma bai ce ba zai baka ba, kuma abin da zai kake so da abu ne mai yawa ba, amma ba zai baka ba, kuma da gaske yana so ya baka da, amma Allah bai rubuta ta hannunsa za ka samu. To kaga an kowa ya yadda da wannan, kaga sai ka huta. Zuciyarka ba za ta ta'allaka da wani makhluki ba. Zuciyarka ba za ta ta'allaka da wani makhluki har ka manta da Allah ba. Suka ce in Allah ya bani ta hannunsa bai isa ya hana ni ba, in kuma Allah bai bani ta hannunsa ba, babu yadda za a samu, ka huta, ba za ka ji haushinsa ba. Amma yau mutane da yawa suna kulle da mutane da yawa zukatansu, da yawa, har ba su yi hankali ba abin zai taba imaninsu. Da yawa, da yawa mu muna shiga cikin wannan.
Da yawan mu. To saboda haka abin ba kawai ka zo ka karanta wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, tun a islamiyya ka haddace, shekaran ka 20 ka haddace wannan, amma kila baka sa shi aiki su uku su huɗu ba. Shekara 20 ka haddace wannan, amma baka sa shi aiki, baka yi aiki da wannan aikace sau uku sau huɗu ba. Ina abu zai kyau? Ina za mu samu daraja a gurin Allah? Saboda haka harkar tauhidi na ba abun wasa ba ne. Kawai ni Ahlus sunna, ka dan bar gemun ka, ka dan dage wannan ka, Ahlus sunnati wal jamaa, Allahu akbar, ga su kana sallah, ba wannan kawai shi ne an gama tauhidi ba. A wannan in bid'a ne, wannan in shirka ne, Allahu akbar yake. Ba kawai shine tauhidin ba. Aiki ne ja, aiki ne ja, mu'amala ce tsakaninka da Allah, zuciyarka, me kake ji a cikin zuciyarka? Ba ƙaramin aiki ba ne, ba hira ba ne, ba da zance ba ne, ba alfahari ba ne, ba nuna ni na iya wasu ba su iya ba ne, ba nuna ni na tsira wasu sun halaka ba ne. Abun ya fi ƙarfin haka. Allah da ya tausaya mana, ya datar da mu. Abin da muka fara daidai Allah ba mu da gaba da abin da muka fara da kuskure Allah ya fi mana. Akwai waɗanda ba su da mara lafiya suna neman addu'a, to Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya. Akwai masu bukatu da yawa, dukkanin masu buƙata ne, Allah subhanahu wataala ya bana bukatunmu na alkhairi. Matsaloli na rayuwa da muke ciki, Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Fitintunu da muke ciki, Allah subhanahu wataala ya yaye mana. Allah subhanahu wataala ya sa muna albarka a rayuwarmu da duk abubuwan da muke yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.